Fitintunu za su kasance. Fa yaqulu almu'min, har mummuni ya riƙa cewa hadhihi muhlikati, to wannan dai kan na halaka a cikin wannan, ba yadda zan tsira a wannan fitina. Thumma tankashif, sai kuma Allah iyaye ta. Wata ji'ul fitna, sai wata ta zo bayan ta. Fa yaqulu almu'min hadhihi hadhihi, sai mun ya riƙa cewa to dai wannan ai babu, ba makawa a wannan fitinar, dai ba tsira a cikin ta. To haka za a yi ta yi har a tafi lahira, ana ta tafiya har kuma babbar ta kasance, shine tashin alkiyama. To akwai jarrabawa, duniya na ƙara yin gaba, ana ƙara jarrabar mutane. Duniya na ƙara yin gaba, ana ƙara jarrabar mutane, fitintunu suna ƙara yawa. Sannan daga cikin labarin da manzo Allah ya bayar sallallahu alaihi wasallam cewa fitintun ƙarshen zamani akwai wato fitinar da za a riƙa jarrabar mutane ɗaya bayan ɗaya, kowane a cikin mutane za a jarrabe shi da wata fitina. Ƴan uwana, a taƙaice, sabubban da ke sanya yaduwar irin waɗannan fitintunu mafi girma su ne: abu na farko, jahilci, yaduwar jahilci a cikin mutane, ma'ana jahiltar addini. Da yawa cikin mutane suna jefa kansu cikin fitintunu saboda ai ba su san hukuncin shari'a game da irin waɗannan al'amura ba. Ma'ana mutum ya je isa kansa a cikin fitina, ya shiga cikin al'amuran da ba yi da masaniya meye matsayin addini akai, dole zai halaka, dole zai fada cikin matsala. To saboda haka sanin wato shari'a, neman ilimi yana cikin jigo na tsira daga dukkan wata fitina, domin zaka kana da ma'auni. In kana da ilimin addini, duk abin da ya tunkaro ka sai ka dora akan ma'auni na shari'a. Me Allah ya ce, me annabi ya ce, me ya dace a wannan mas'ala a matsayinka na mai imani kai. To in Allah ya yarda da wannan, sai Allah ya baka mafita. Daga cikin asbab na fitintunu, sabubba na fitintunu, akwai bin san zuciya, ittiba'ul hawa. Domin da yawa cikin mutane za ga suna abu ne da san zuciya. Ko da za ka yi musu wa'azi, ko da za ka yi musu nasiha, ko da za ka yi musu Allah ya ce, annabi ya ce, ga abin da shari'a ce, ba za su yi ba. Saboda me? Sun riga ya zuciyarsu ta riga ta zama ita ce a babbautarsu. Kamar yadda Allah ya ce: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin. Wato mutumin da ya riki san zuciyarsa shine ilahinsa, abin bautarsa, sai abin da zuciya ta riya mashi yake yi. Kuma yanzu muna ganin abin da ke faruwa akan san zuciya. Wasu mutane suna ganin in za su samu biyan buƙatar su, ko ma menene ita bi kawai, su ba su da matsala, saboda mai son zuciya. Ƴan uwana, sabubba na tsira daga waɗannan fitintunu, abu na farko shine neman tsari a wajen Allah. Neman tsari a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'awudhu billahi minal fitan, ya ku al'umma, ku nemi tsarin Allah daga dukkan wata fitina. Addu'a, roƙon Allah tsari daga fitina shine na farko. Abu na biyu, al-ittisam bil kitab was sunna, riko da alqur'ani, riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka riƙe hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bar duk wata hanya, to ka kama hanyar da za ta kai ka zuwa ga hanyar tsira. Amma in ka bar hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka bi wata hanya dama ko hagu, to ya gaya mana, ya ce ala kulli siratin shaytan yad'u ilaiha. In dai ka kauce dama ko kai hagu, baka miƙe ba, domin hanya Allah miƙaƙƙiya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. In ka bi dama ka bi hagu, ka kauce wa miƙaƙƙiyar hanya, to annabi ya ce akwai shedan a kowace hanya yana kira, domin me? Ya hana ka bin hanya ta daidai, domin ya batar da kai. Abin da yake faruwa yanzu kenan, hanyoyi na bata ga sunan barkace. Da musulmi za su koma kan shari'ar alqur'ani, su koma kan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda ya koyar da sahabbai, da duk wata fitina ta gushe, da an zauna lafiya, da musulmi sun zama ɗaya. Amma wani ya ce shehinsa ya fi kowa, wancan ya ce shehinsa ya fi kowa, wancan ya ce a'a shi ba ma wannan yake ba, wani abin yake, kowa ya farraka. Alhali duk an san cewa Qur'ani ɗaya Allah ya saukar ga wannan al'umma. Manzo Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai aka aiko. Me yasa aka ƙyale wannan hanya aka bi wata? To wannan ita ce fitina. Manzo Allah ya yi kira sallallahu alaihi wasallama a hadisai daban-daban daban a cikin hudubobinsa da faɗakarwarsa cewa ku yi luzumil jama'a, ku riƙe hanya ta jama'a, ma'ana hanya ta al'ummar da take kan shiriya. Domin akwai jama'a daban-daban daban, ku riƙe ɗaya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ce aljama'a wadda take kan abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine haƙuri yayin da aka samu kai a cikin fitina. Domin an gaya mana yanzu, ai gashi mun faɗi hadisan cewa lalle manzon Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallama za a samu fitintunu. Me mafita? Ayi haƙuri. Duk yayin da ka samu kanka a cikin fitina, ka tsaya akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri kuma ka yi addu'a Allah ya fitar da kai daga cikin wannan fitina. Baka da wallahi wani garanti, baka da wani tsari daga dukkan wata fitina sai idan kana da ilimi, domin shine kake da ma'auni na auna duk al'amuranka. Amma jahili a karanta ma wani larabci a ce aya ce ko a ce hadisi ne, ba za ka iya ganewa ba. Saboda haka sai a barka me duk abin da fitina ta kada sai ka bi can.
In ta yi can kai can, saboda me? Baka da ilimi. A fita a nemi ilimi jama'a, a yi karatu. Wallahi malam abje a yi karatu. In ba ku yi karatu ba, to ko shakka babu ba ku da wani kariya, ba ka da wani tsari daga fitina. Ya Ubangiji, ka ba mu tsari da kariya daga dukkan fitina ta bayyana ta ɓoye. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare ƙasar mu, Allah ka tsare dukkan musulmi. Yan uwan da suke Filistin ana kashe su yau sati kusan 2 kenan, ba dare ba rana. Ya Allah ka zama gatan su, ya Allah kai musu ɗauki, ya Allah kai musu agaji, ya Allah ka taimake su. Yan uwan da suke China suna nan a fursuna, an tsare su dan imanin su, ya Allah ka cece su, Allah kai musu ɗauki. Yan uwan da suke Kashmir, ya Allah kai musu agaji. Yan uwan da suke ko ina a duniya ana gallaza musu, ya Allah ka taimake su, mu ma ka ba mu zaman lafiya. Waɗanda suke mana makirci ba dare ba rana, ya Allah ka san su, kai mana maganin su, ya Allah kai mana maganin su. Allah ka tsare bayan ka mummunai, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka sanya mana albarka a ƙasar mu, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai, Allah ka ji kan magabatan mu, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ta'ala ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Hali na kunci Allah ka yayi mana, Allah ka mana albarka cikin kasuwannin mu, kai mana albarka cikin dukkan sha'anin mu. Ya Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, ya Allah ka raya mu akan alkitabu was sunna, ya Allah ka dora mu akan alkitabu was sunna, ya Allah ka tsare mu daga dukkan bid'a da sabo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.